Jama'a masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau, shirin da ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa game da basu dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayoyinsu da kuma wato a nasarorinsu da kuma ayyukansu a ma'aikatu daban-daban. Hakanan shirin yakan bankaɗa wasu muhimman batutuwa da suka shafi tattalin arziki, tsaro da dai sauransu, da kuma abu shafi demokuraɗiyya, inda muka gayyato 'yan siyasa ɗin karan kansu domin tattaunawa da su a cikin shirin. Idan lokaci ya samu, muka tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan, zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau za mu tattauna wasu muhimman batutuwa da suka shafi Najeriya, abin shafi wato tsaro da kuma tattalin arziki da kuma siyasa da wasu muhimman batutuwa. Inda a yau shirin ya karɓi bakoncin Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda bai riga ya ƙaraso cikin shirin namu ba, amma nan ba da jimawa ba zai shigo ta cikin shirin, domin kuwa ba bako bane, ya saba shigowa cikin shirin lokaci zuwa lokaci. Inda kamar yadda na bayyana muku cewar idan lokaci ya samu za mu tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo kitimurmura da kuma irin wainar da take toyawa a wasu sassa na duniya. Idan aka ce muku siyasa a yanzu fa komai ya dawo wato siyasa ne, inda za mu ɓarje ta da kuma tattaunawa, inda za mu ke gayyato muku ƙwararru da masana falsafan siyasa da dai sauransu. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan, zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, da za mu je hutun rabin lokaci. Alabashi idan muka dawo kuma shirin sai da ranar sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkan mu da dawowa ta cikin shirin na wato Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku cewar a yau za mu tattauna akan wasu muhimman batutuwa ne wanda suka shafi wato tsaro da kuma tattalin arziki da dai makamantansu. Amma kafin nan, kafin bakon namu ya shigo, mu kalli wasu batutuwa da suke ta faruwa a nan gida Najeriya dangane da abin shafi wato a matsayar wato a turka-turkan da aka samu a wato satin da a makon da ya gabata, inda aka samu wato a tada kura batun na sabuwar dokar haraji da shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Tuni aka samu tada jijiyan wuyoyi a wasu sassa, musamman ma yankin arewacin Najeriya, da suke ganin cewar yin haka din zai kawo musu wato zai mai da su baya, sannan kuma suna ganin cewar akwai rashin wato daidaito a cikin wannan sabuwar doka din, wanda suka ce a wasu dai suka goyi bayan kudirin, amma da niyyar a yi wa wasu wuraren wato gyare-gyare da kuma kwaskwarima, wanda tuni ita ma gwamnatin tarayya ta kurkura bakinta ta mai da martani dangane da cewar wannan abun fa babu wani abun wato tada hankali ko kuma tada jijiyan wuya, domin kuwa wannan abu dai abu ne wanda zai kawo ci gaban ƙasa. Amma me 'yan ƙasa suke cewa? 'Yan ƙasa sun ce su ma fa sun goyi bayan shugabanninsu, domin su ma ba su yadda da wannan dokar, sabon doka ta haraji ba, wanda suke ganin cewar hakan zai kawo koma baya, inda za a amfani da 'yan ƙasa a tatse su kamar saniya, wato domin suna ganin cewar tabbas abubuwan nan za su kawo musu koma baya a cikin harkokinsu. Amma wasu sun goyi baya, wanda hakan ya kawo rarrabuwan kai tsakanin 'yan majalisu na kudancin ƙasar nan da kuma arewacin Najeriya. Me haka yake faruwa? Ina aka dosa? Ina za a kwana? Ina kuma me ake kwana? Idan bakon ya zo, shi Ambassador Dr. Aminu Mamman Mako, za mu ji daga gare shi da kuma ra'ayinsa dangane da abin da yake faruwa. Turka-turka ta ci ta ki cinyewa. Dama masu iya magana suke cewa mai hankali ke gane mai ɗingishin kwaɗo. Kowa dai menene, kada abun ne ya zamo wato ana abubuwa ne. Mu leƙa mu ga ɓangaren tattalin arziki kuwa da makamashi, za mu ji cewa wato ita matatar man Najeriya da ke Port Harcourt ta fara cewar, domin kuwa ƙungiyar dillalan man fetur sun tabbatar da cewar ta yiwu a iya fara dakon man a yau a cikin wannan makon da muke ciki. Shin gaskiya ne, ba gaskiya ba ne? Mun kasa, mun tsare, mun raka, muna nan kuma jira domin abin ya tabbata mu gani. To a kwanakin baya ba ku manta ba, an rawaito cewa fa an ja an fara lodin tankunan mai, sun ɗauki mai. Ina man ya je? Suwa suka bayar? Suwa aka bawa? Ba a sani ba. Najeriya mai abun mamaki, Najeriya mai abu da yawa, Najeriya wato gidan wasan kwaikwayo.
Kuma dai menene za mu jiyo a bakinsa? Sannan kuma za mu kalli a wato a kalamai na shugaban majalisar dattijai, wato Godswill Akpabio, inda su ma suka jawo cece kuce na cewar ba gudu ba ja da baya dangane da maganan wannan haraji din, inda yake cewa ba sa jin tsoro ko daga wani malamin addini ko kuma ɗan siyasa ko kuma wani basarake da zai tsorita su na cewar wato a janye wannan kudiri, suna nan ba gudu ba ja da baya. Amma idan haka ne, me zai sa shugaban majalisar dattijai da kansa yana lamba na uku a ƙasa ya yi su da baka ya yi waɗannan kalamai? Ai ko ba komai an ga cewar shi lamba na uku ne, kuma dattijo ne, kuma shugaban majalisar dattijai na ƙasa, ai bai kamata a jiyo waɗannan maganganu a bakinsa ba, domin kuwa ana ganin cewar idan ka ci sarakuna da kuma malaman addini da kuma 'yan siyasa da 'yan kasuwa da ya ambata, in ka ci da su, to sai su waye? Su waɗannan ne duka suna jagorancin talakawa ne. Ko ba komai shi ma ai talakawan ne suka kai shi wannan kujerar da yake zaune. Talakawan da su suka ba shi dama ya mulke su tsawon shekaru 8 a jiharsa ta Akwa Ibom. To me yasa zai wannan su da baka? Dama ba sabon ba, in akwai sabo to shi ya saba da waɗannan kalamai, domin kuwa ya taɓa yin karin kumallo da wasu maganganu a farko-farkon zangonsa na wannan kujera. To kuma dai menene, shi ma idan baƙonmu ya zo shi za mu jiyo fashin baki da zai mana akan waɗannan kalamai na shugaban majalisar dattijai Sanata Godswill Akpabio, inda yake waɗannan batutuwa tare da shan suka da kuma martanin 'yan Najeriya daga ko'ina. Wasu na ganin cewar waɗannan malaman shugabanni ne na al'umma, sarakuna shugabanni ne na al'umma, 'yan siyasa shugabanni ne na al'umma, kamar yadda shi ma ya kasance wato shugaba. Haka nan 'yan kasuwa su ma suna da irin nasu mutane da suke jagoranta ɓangaren tattalin arziki da kuma kasuwanci. Don haka ana ganin cewar shi wato Godswill Akpabio bai kamata ya yi waɗannan kalamai a irin wannan lokaci da ƙasa take cikin wani hali na matsin tattalin arziki, sannan kuma na yadda kalamai na wariya da launin fata ya shiga ya yi tasiri a zukatan mutane, wanda kawai ana ganin cewar abubuwa da dama sun kakkawo rarrabuwan kai. To Godswill Akpabio a matsayinsa na shugaba bai kamata ya yi wannan da baka ya yi magana ba. Ya kamata ya fito ya ba 'yan Najeriya haƙuri dangane da waɗannan kalaman nasa, ko kuma ya yi murabus. Abu na gaba, za mu tattauna kan kalamai na shi sakataren gwamnati George Akume. Shi ma fa ya fito a safiyar yau Litinin ya kurkura bakinsa da wasu kalamai, inda yake cewa bai kamata arewacin Najeriya su mulki ƙasar nan ba har sai wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ma'ana yana shawartar 'yan siyasan arewacin Najeriya da su yi haƙuri su bari ko ma menene ma dai sai Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya gama mulkinsa na tsawon shekaru 8, ma'ana a tara a shekara ta 2031, wanda yana ganin cewar yanzu zango ne na wato lokaci ne na kudancin ƙasar nan. Don haka Asiwaju Bola Ahmed Tinubu kasancewarsa ya fito da kudancin Najeriya, to ana ganin cewar lokacin su ne a bar su ma su yi shekara 8, kamar yadda tsohon shugaban ƙasa da ya gabata wato Muhammadu Buhari shi ma ya fito daga arewacin Najeriya shekaru 8 shi ma a nasa hangen, inda ya shawarci su Alhaji Atiku Abubakar da su yi haƙuri su daina ma batun maganar siyasa. Ya ce lokaci zai yi, ko da shekara 90 Atiku yayi, in yana da dama, yana da lafiyar da zai iya shugabancin ƙasar nan, zai iya fitowa ya nemi takara. Amma wannan kalaman sun haɗu da tasgaron 'yan ƙasa, domin ko 'yan ƙasa tuni suka fara jefansa da wasu manya-manyan kalmomi inda suke cewa bai isa ba, waye shi? Abin tambaya a nan wajen, abin tambaya ya yi kyau. Abin tambaya shine idan muka kalli a batutuwa da suke ta faruwa, misali yanzu kenan a tsarin da ake so, idan muka ɗauki kalamai ko kuma kalamai na shi sakataren gidan gwamnati, yanzu kenan idan shugaban ƙasa ya zo daga kudancin ƙasar nan ya yi abin da ba daidai ba, ya gagara taɓuka wani abin a zo a gani, kenan kana ganin cewar ba za a iya canza wannan shugaba ba a zaɓe mai zuwa, sai dai a bar shi ya ci gaba da wannan aika-aika da wannan koma baya da ake yi wa tattalin arziki da taɓarɓarewan al'amura a ƙasa? Ayat tambaya kenan. Haka ma shi ke idan wani aka zaɓe shi daga arewacin Najeriya sai ya gagara taɓuka abun komai a zangonsa na farko, hakan yana nuna cewar kenan saboda kasancewarsa ya fito daga arewacin Najeriya za a ci gaba da bashi dama ya yi zango na biyu, ko ma me zai faru ya faru? A'a, ba haka ba ne. Domin kundin tsarin mulkin Najeriya babu inda ya yanka cewar wai za a iya mulkin nan wai karɓa karɓa wannan yanki su, babu shi a kundin tsarin mulkin Najeriya. Ko digon ɗan ba ne, ko kumsa ne, ko aya ne na siyasa, Babu shi ba mu gani ba, domin kuwa abinda babu shi a cikin kundin tsarin mulkin ƙasa, tun da shi ake bi, tafarkinsa ake, to kawo ko wani bai zai zo ya faɗi nashi kundin tsarin mulkin a yadda da shi ba. Masu kallon mu, shirin Siyasar Mu a Yau kenan nake zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Za mu je hutun takaitaccen lokaci. Alabashi da muka dawo kuma shirin sai ran sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yaɗa shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yaɗa shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta StarTimes a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yaɗa shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yaɗa shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta StarTimes a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yaɗa shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yaɗa shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta StarTimes a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yaɗa shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yaɗa shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta StarTimes a channel.
To madalla masu kallon barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji da wato ne mana shimfiɗa dangane da batutuwa da za mu tattauna. Kamar da na shaida muku tun farkon shirin cewar mun karɓi bakoncin wanda yake ba bako ba ne a dukkanin shirye-shirye mu a wannan gida, Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Makko, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma a gefe guda dan kasuwa ne. Masu kallon mu, shirin kenan inda zamu tattauna wasu mai batutuwa. Kamar da na shaida muku, zamu duba kalaman shugaban majalisar dattijai Sanata Godswill Akpabio, batun maganan wato ikiran da aka yi za a fara ɗauko mai daga matatar man wato a Fatakwal, sannan kuma da batun maganan jawabin shi wato George Akume na cewar 'yan arewa su jingina su tsaya gefe har sai shekara ta 2031. Waɗannan batutuwa su ne za mu tattauna da Honorable a wannan wato rana. A Honorable, barka da shigowa cikin
Yawa, barka Abdul Fatah.
To alhamdulillahi, a makon da ya gabata a irin wannan rana ta yau mun tattauna da kai dangane da turka-turka da aka yi ta fama dangane da sabuwar dokar nan ta haraji, wanda kuma ka taɓa mana batutuwa da kuma wayar da kan 'yan Najeriya dangane da abin da ita wannan doka ta kunsa da kuma yadda aka tada kura na cewar fa wannan abin zai cutar da yankin arewacin Najeriya, wanda hakan ya jawo har shugaban ƙasa ya sa baki ya ce a je a yi gyara akan wannan ƙudirin doka. An je wannan magana a cikin wannan ƙarshen wannan makon da yake ƙarshen makon da ya gabata, sannan kuma sai aka jiyo wato shi sanata wato a Godswill Akpabio, shugaban majalisar dattijai, ya ƙara kwaɓa maganar inda yake cewa su fa ba gudu ba ja da baya, ba sa shakka, kuma babu wanda ya sai tsoratar da su, walau malamin addini, walau wani basarake, walau wani ɗan kasuwa ko kuma wani ɗan siyasa, ba gudu ba ja da baya za su tabbatar da wannan doka na ƙudurin haraji. Wasu suna ganin cewar idan har ana wannan abin za a yi shi lalle ba zargin da ya tabbata ba ne, me yasa tunda 'yan ƙasa suka ce ba sa so, ko kuma wani yanki ta yi kirarin cewar za a cutar da ita, me yasa za a ce dole sai an aiwatar da shi? Honorable, bari mu ji daga gare ka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kira ga shi shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio akan abin da ya furta. So ba yau ba shi Godswill Akpabio shi yana da problem dama da irin fitar da furuci nashi. A tun da ya zo kan kujeran nan ya yi ta maganganu irin wa'annan marasa daɗi akan al'umman Najeriya. Duk abin da ya fito bakinsa sai ya saki kawai ya faɗa. Mutum ne wanda kaman bakinsa kaman amai yake yi, a sake yake a koda yaushe, kawai fitar da magana yake ba tare da ya tauna ba. Irin su daman ba su cancanci shugabanci ba, ko da ba su san meye shugabanci ba. So gaskiya irin kalaman da yake faɗa, kwanaki na yi jan kai, jan hankali akan irin kalaman da yake faɗa. Kalamansa na tunzura 'yan Najeriya, yana kai su ga wani da inda bai yi tunanin za zai kai su ba. So in ya isa shi uwarsa ta haife shi, ya tabbatar da dokan a yadda take, ya tabbatar da ita, tunda shi ya tabbatar, ya nuna cewa shi mutum ne wanda duk abin da ya ga dama ya ce zai yi, zai yi. To ya gwada wannan dokan ya gani.
Amma Honorable,
Za mu kwatanta mai mu kuma mu suwaye ne mutanen arewa ko mutanen Najeriya.
Amma Honorable, baka ganin cewa watakila saboda muhimmancin dokan ne yasa yake ganin cewar za su iya tabbatarwa ko da ku wani ɓangare ba sa so? Domin an je mutane su kwararru, musamman ma ko da shi shugaban wato a ministan kasafin kuɗi yana magana cewa idan har wannan kudiri ya fara aiki zai haɓaka tattalin arziki kuma zai samar da zai rage wato marasa aikin yi.
Wato wani raɗaɗi ne zai rage ko kuma zai ƙara? Su suka zo suka faɗa, suka ce in suka cire tallafin mai, Najeriya ba za a sake ciyo bashi ba, ba za a sake samun matsala ba, tattalin arzikin Najeriya zai haɓaka, zai girma. Amma daga cire abin nan ɗin Tallafin man zuwa yanzu, bashin nawa suka sake zuwa suka je suka rifto?
Tallafin man.
Kuma a wani matsayi ake yanzu a Najeriya? Talaucin ya ƙaru ne ko ya ragu ne? Marasa aikin yin sun ƙaru ne ko sun ragu ne? So duk wannan policy nasu, kullum ina faɗa, policy ne na marasa hankali wanda ba su san inda suka dosa ba.
Policyn su bai da amfani wa ƙasan nan, bai da amfani, illa iyaka kawai su yake wa amfanarwa. So bai da amfani a ce wai ma ana jin abin da suke faɗa. To in dai haka ne za su ci gaba, suna so su yi mulkin dictatorship wanda irin na mulkin soja, bismillah, a gwada a gani, mu kuma za mu zuba da su, za mu ga inda za a kwana.
Amma shin kana ganin cewar, ya kake ganin tunda an samu rarrabuwan kai tsakanin 'yan majalisan kudu da 'yan majalisan arewa, wani irin hakan zai haifar wa ƙasa, tunda dai majalisa ce?
Ato, ai tun farko abin da nake kira kenan. Majalisa is an independent body da take tsaye da kafofuwanta, da ya kamata ta tsaya ta tsayin daka domin ta kare muradun ƙasa da al'umman ƙasa. Abin da ya sa aka gina majalisa kenan. Ba wai an yi ta domin 'yar anshin shata ba ne ba, duk abin da gwamnati, abin nan shugaban ƙasa ya kawo ta ce ta bi ba. An kawo ta domin ta yi check and balance ne between the executive and the legislative. Duk abin da executive suka kawo, in abin bai dace da abin da zai kyautata wa mutanen ƙasa ba, su ce bai dace ba, su yi abin nan garan bawul a kai, su gyara, su ce wa gwamnati, abin nan executive din ga yadda za a yi abu. Amma tun da aka zo, sai ya tun da jam'iyyar APC ma ta zo kan mulki, sai ya kasance babu da wani tsari da ke tafiya akan wannan tsarin kyautatawa al'umma. Kullum akan maganan su kawai ya za su yi su kyautatawa shugaban ƙasa da abin da shugaban ƙasa ya zo da shi. So inda aka samu baraka kenan, inda aka samu lalacewan ita majalisa kenan.
To amma me kake ganin zai biyo baya idan aka samu dama, misali aka wayar da kansu waɗannan 'yan majalisu, ko kuma aka yi musu wani tayi, domin da yawa wasu daga cikinsu suna tsoron rasa mukamansu, wasu suna daga da yi musu alkawarin za su koma kujerunsu, za su samu tikiti, wasu kuma na kuɗaɗe, wasu zarge-zarge dai haka? Me kake ganin zai faru idan har aka suka amince da haka?
To ai duk wanda ya amince da wannan, to tsunami na nan tafi daman, ya jira. Shugaban ƙasa bai da iko, bai da ƙarfi, bai da right da zai iya ce maka za ka dawo kujeranka. Na ɗaya kenan. Sai abin da mutanen garinka suka zaɓe ka. Ko da cuwacuwan za su yi, ko da magudin za su yi, akwai magudi mai yiwuwa, akwai magudi mara yiwuwa. Duk yadda za su yi, in har baka samu amsuwa a yankinka ba, to ba a isa a yi magudin da a maida ka ba. So tun farko ma gwanda masu, especially majalisar dattawa, su tashi tsaye, su san menene ke gabansu, su san me ya kamata su yi, menene ya cancance su, menene ya kamata. Tun farko na yi kira tun ran da aka zaɓi Akpabio, na faɗa na ce musu Akpabio bai da leadership quality, bai da wa'annan abin nan ɗin shugabanci. Ya kamata a ce an yi impeaching ɗin shi tintini, sun cire shi, sun kawo wani wanda ke da leadership quality. In ba ka manta ba, lokacin da Buhari ya zo da wannan Bukola Saraki yake kai, ai ba za ka haɗa majalisar da wannan ba.
Ta takwas kenan.
Ta takwas. Majalisa ce wacce ta san me ake yi, menene dokokin suke kai, me ya kamata a yi. Shugaban ƙasa zai turo abu, in suka duba suka gani, shi da kansa shugaban majalisar dattawan Bukola Saraki zai ce wannan bai yi daidai da abin da talakan Najeriya ya kamata ya yi benefiting ba, ko kuma ya amfana da shi ba, saboda haka wannan takardar a mai da ita, aje a gyara ta. An yi haka, sanadiyan haka ne suka sashi a gaba da suka kore shi, suka cire shi daga wannan kujeran. So mutanen Najeriya, ya kamata ku farka kuma ku gane duk wanda bai yi ba, kuma duk wanda ya biyayya da wannan ƙudurin na wannan harajin, to tabbas ku kuma 'yan Najeriya ku ƙulla ɗamara, duk wannan sanatan da ya yi, ku ƙulla ɗamara sai kun kada shi, kuma kun kada shi kun kawo wani. 2027, ku sani cewa jam'iyya ba jam'iyya ba ce ba, mutum ne za a yi. Duk wanda ya cancanta, kuka san yana da iko, yana da wannan ƙwazo wajen ƙwatan wa talaka hakkinsa, to ku zaɓe shi kowace jam'iyya yake.
Shine kiran da zan muku kenan. So wannan Godswill Akpabio gwanda ya janye kalamansa, ya nemi afuwan jama'a ko kuma ya nemi afuwan su 'yan majalisar dattawa, domin su ne yake sakawa a tsaka mai wuya, ba ma 'yan Najeriya ba tukunna. Tunda su 'yan majalisar dattawan in ba su tashi tsaye sun kira gare shi ba akan ya janye waɗansu kalamansa da yake yi na zafin rai da ɗacin rai da yadda yake so ya faɗe su, to zai hazzaka mutanen Najeriya har su zo su ma su kwatan wa kansu 'yancinsu. So gaskiya.
Na'am, to honorable, ya ka kalli misali an ce akwai wasu malamai sun zo sun goyi bayan shi ita wannan kuduri din na cewar a yi wasu 'yan gyare-gyare, a ɗanyi wasu 'yan kwaskwarima a ciki. Sun ce doka ce wanda take da kyau, take da kyakkyawan manufa da dai makamantansu. Da yawa mutane sun kalla, amma ta wani ɓangare kake kallon waɗannan dokoki, ko dai kawai a bar ma daga nan wannan haraji din?
To a mulkin da ya wuce na mai gidansa Buhari, shi da kansa ya fito yana addressing ɗinsu cewa yana gaya musu su karkata akan tattalin arzikin, yadda za su haɓaka shi ga waɗanda ba sa biyan haraji, a anshi haraji daga hannunsu. Har yana ba da example da shi kansa.
Lokacin da ke gwamna a Lagos.
A'a, ina maka magana abin mulkin Buhari. Yake maganan nan, ya zo yana kira ga wannan, har yana gaya wa Professor Yemi Osinbajo a lokacin, kai ne tattalin arziki ke ƙarƙashinka, ya kamata ku je ku bincika manya-manyan mutanen da ba sa biyan haraji, ku kwato haraji daga hannunsu, ku anshi haraji, ku bar talaka ya huta, kada ku zo kuna ƙaƙaba mai abin da bai iyawa, abin da ya mai yawa. So amma shi me yasa yanzu ya dawo yana yi? Kuma in akwai malaman da suka goyi wannan abin nan din, so tabbas malaman nan su ma sun zama malaman gwamnati, sun zama cikin munafukan malamai da aka nuna mana, aka mana bayani a kansu, sun zama munafukai su wanda suke zuwa su zagaya su faɗi daban, can su je su anshi nasu rabon. So gaskiya su ma su kiyaye abin nan ɗinsu. Yawwa.
To baya ga wannan, mu kalli abin da ya shafi kana maganan shekara ta 2027. Bayan ga sakataren gidan gwamnati a shi George Akume ya yi batun maganan cewar ana iya wato shekara ta 2027, yana ba 'yan arewa shawara cewar su haƙura da wannan mulki din, su bar, idan har suna buƙata to su bari sai lokacin yi yayi, ma'ana shekara ta 2031, lokacin shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya gama shekara 8 ɗinsa. Aya tambaya nan yanzu kenan, idan ana batun maganan karɓa karɓa wanda babu shi a kundin tsarin mulkin ƙasar nan, shi kenan yanzu idan mutum ya zo shi yana shugaban ƙasa a zangonsa na farko ya gagara tabuka abun komai, yanzu kenan haka za a zo shi a ƙara ci gaba har a kai shekara 8, ko kuma wani ya fito daga arewacin Najeriya ya yi ba daidai ba, haka shi ma za a bar shi ya kai har shekara 8 saboda kawai an ce karɓa karɓa?
Ai baya yiwuwa, ba demokuraɗiyya ba kenan. Ka duba example abin da ya faru a America, ka duba abin da ya faru ranar Asabar a Ghana. Hankali ya kamata a ce mu koma hankalinmu, mu san menene ma demokuraɗiyya tukun. Ka dibi kalaman shugaban ƙasan tun kafin a yi announcing ɗin result ɗin fa, ya fito ya yi press briefing, ya ce daga sashen su na haɗa bayanai na zaɓe sun fahimci, sun gane cewa sun faɗi, domin kada a yi ƙoƙarin wani munaƙisa a canza zaɓen, shi yasa ya bi wannan press briefing, ya fito ya faɗa wa duniya cewa shi ya gamsu zaɓe an yi shi lamin lafiya. Farko ya ce peace accord ɗin da suka yi signing, ya ce daman abu biyu ne ya sa a zuciyarsa: farko ƙasarsa, na biyu zaman lafiyan ƙasarsa. Ya ce to a wannan abu guda biyun shi yasa ya fito ya yi press briefing yana gaya wa mutanen Ghana sun nuna mai gwanintansu, sun nuna mai damansu, sun nuna mai cewa sun yi abin zaɓen abin da suke so. Saboda haka shi daman ya faɗa ƙasarsa farko da sai kuma zaman lafiyan ƙasar. So saboda haka ya ba da haƙuri, shi ya yadda ya yi conceding ɗin defeat, ya yadda ya faɗi, ya yi congratulating ɗin wancan, ya kira shi a waya ma ya gaya mai kafin ma wannan.
So ya fito ya yi press briefing ɗin nan ne kafin ma INEC ta yi declaring winner, domin kada a samu matsala. Kaga wanda suka san menene kishin ƙasarsu, wanda suka san cewa mulki Allah ne ke bayarwa, ba wai ƙarfinka ne ke bayarwa ba. A cikin bayanin nasa ya ce Allah ne ya bashi lokacin da ya ƙwace a hannunsa. Shi ma yanzu lokaci ne da Allah ya sa wancan ya dawo zai karɓa. Ya ce dole ne ya haƙura ya ba da. So kaga ko ai su suka san yadda demokradiyya take tafiya. To Najeriya, shi Akume da ke faɗan cewa wai a bari sai 2031, so ma gani mu gani 2031 shine ke da ita ko kuma Allah ne ke da ita.
31.
So cikin biyu aida ba zai ja da hukuncin Ubangiji ba. Duk wanda ya ja da hukuncin Ubangiji zai ja da kansa ne, zai ga inda ƙarshensa zai ƙare.
Amma honorable, baka jin cewar shugaban ƙasa yana sha maimaitawa cewar 'yan Najeriya sun gamsu da wannan mulki din kuma suna yabawa?
A in sun gamsu ya bari mu gani, muna tafe ai. Eh, an gamsu, muna tafe a gamsuwar da muka yi, a bari 2027 ɗin ta zo. A buga mu gani, a nan ne za mu tabbatar da gamsuwan 'yan Najeriya, sun gamsu da ya dawo ko kuma ba a gamsu da ya dawo ba. Ba zancen wai ko ta jam'iyya ake yanzu ba, zancen ƙasa ake yi a ciki.
Amma ba ka ganin cewar Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane ta saboda irin nasarar da suka yi a wasu jihohi?
Ai wannan ba daga Laraba muka gane ta ba ma, tun daga Talata aka fara gane cewa akwai abin nan a ciki.
Akwai Juma'a a ciki.
Akwai Juma'a a ciki. So saboda haka muna jiran Allah ya kai mu 2027 da rai da lafiya, mu ga yadda za a turka-turkan zai kaya. Kuma insha Allahu in dai suka ci gaba da tafiya haka, muna kyautata zaton kuma kafin 12 rana sun gane inda da inda gidansu yake kowannensu.
Na'am.
Yawwa.
Mu leka mu tsunduma can jihar Lagos, inda ake wasu matasa suke ta kiraye-kiraye na cewar dan shugaban kasa Seyi Tinubu ya fito takarar gwamna a shekarar 2027, kasancewar shine wa'adi na ƙarshe a wato mulkin shi zangon na wato zango na biyu. Mutane suna ganin cewa ana cece kuce, ana ganin cewa idan ma zai iya nema to ba a jihar Lagos din ba, ya tafi jihar babansa Ogun ya je shi ya nema a can. Amma wasu na ganin cewar wasu matasa sun fito sun kuma ƙarfafa masa gwiwa cewar shi yana da yancin ya je ya nemi wannan gwamna, kuma saboda kasancewarsa ya matashi ne mai basira, mai kwarewa, mai jajircewa. Me za ka yi cewa kai?
To, a wannan kuma wani abu ne daban. Domin farfagandan siyasa ne. Kasan farfagandan siyasa daban take. So wannan farfagandan siyasa ne, zai iya kiran, zai iya haɗa wani yan kwamiti ya ba yaran dama, mun san abin da yake nursing kenan, abin da kuma baban nasa ke nursing din mai kenan, domin shi ma ya zo ya zama gwamna har ya kawo ya zama abin da ya bi shi a sahunsa. So muna nan a tafi a Lagos din, ai dama na satin baya da ya wuce na gaya maka. Shi ma Tinubu in yayi tsiyansa, in bai hankali ba, Lagos din masu ma za su kore shi, su ce me ya koma inda ya fito. So amma yana da haƙƙi ya nema, tunda shi ma ɗan ƙasa ne, amma dai bai cancance shi ya nema ba. Akwai wanda suka fi shi dacewa, kuma akwai wanda suka fi shi cancanta a wannan kujeran. So saboda haka a wasu ma su yi, ba gado ba ne ba, ba sarauta ba ne ba. Inda sarauta ake yi da shi ne sai a ce ya gada. So amma bai yiwuwa su rinka dictating din wa mutanen Lagos abin da suka ga dama. So wannan bai zai yiwu ba.
Baya ga haka, mu leƙa tattalin arziki, mu kalli irin abubuwan da suke faruwa. Kafin ɓangaren mu je ga naira da ta fara samun kanta, mu je mu kalli matatar wato mai ta Fatakwal, inda ake ganin cewar wato ita IPMAN ta yi maganar cewar a wannan mako da muke ciki, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito, cewar za a fara dakon mai daga matatar man Najeriya a fara raba shi a sassan ƙasar nan. Kafin nan an hango matatar man ta Fatakwal da tankuna suna lodi da waye-waye, wanda har yanzu ba san ina aka kan man nan ba, suwa suka ɗauka, suwa suka karɓa, hayo dai ba sani ba. Me za ka yi cewa?
To, media daban, harkar media kai ka sani. Da ni da kai duka mun sani, ba mu da tabbacin abin da suka faɗa sai mun gani a zahirance. In kuma an gyara, abin ci gaba ne, abin jin daɗi ne, domin abin da ake so kenan. So amma dai akwai wata kishin kishin jita-jitan da ake cewa Wannan an ba wa waye ne ya zo ya BUA.
Na Abdulsamadu.
Za a sayar mai da refinery. So akwai kishin kishin wannan a ƙarƙashin ƙasa. So duk wannan duk muna, so in an gyara ta kam, ai no need a sayarwa da wani. Sai gwamnatin ta ci gaba da amfani da shi tana sayarwa domin a samu sauƙin farashin man. Domin in aka samu refinery kamar guda uku ko huɗu a Najeriya suna operating from different abannan background, gwamnati na da shi, 'yan kasuwa na da shi, so za a samu stabilization na cost na mai, za a samu sassauci a man, domin wanda ya fi sauƙi shi za a je a saya, kuma shi mutane za suka zo suka saka a gidan mansu, shi za a zo a saya. So saboda haka kaga dole ne za a samu competition.
Mu kalli ƙasar nan da irin abubuwa da suke ta faruwa, wanda makon da ya ƙarshen makon da ya gabata da kuma har yau aka ga wasu sunayen jakadu wanda ake cewa an naɗa su yake ta yawo a kafafen sada zumunta, wanda minista ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ya bayyana cewa jerin sunan jakadun ƙasashen waje da ake ta yadawa a shafukan sada zumunta, ya ce na ƙarya ne, ba na gaskiya ba ne. Shin a Najeriya da irin girman Najeriya, irin waɗannan abubuwa suna ci gaba da faruwa? Ko da lokacin shi a wannan shugaba a farko farkonsa an samu fitan bayanansa kafin a kai ga karanta shi, an samu haka a lokacin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari. Shi me haka yake nuni da haka?
Saboda babu coordination, babu tsari a fadar shugaban ƙasan, shi yasa yake wannan bayanan ke fita. Ai bayanan sirri ne. Fadar shugaban ƙasa ta fi ƙarfin a ce wai bayanai na leaking, na fita kafin a bayyanar da su. Babu, wato cikin an gurɓatar da cikin fadar shugaban ƙasan, babu kulawa, babu wani abu nan, shi yasa wannan abun yake fita. So saboda haka abun kunya ne ga ƙasa irin Najeriya a rinka jin waɗannan abubuwa na fita. So ya kamata a yi bincike, a duba menene ke faruwa, kuma daga wani ofis ne wannan abun yake fitowa yake leaking. In an gane daga inda yake leaking, to ya kamata a hukunta wannan wajen, a gyara mai zama. So shine abin nan ɗin.
Ya kalli ta yadda gwamnati ke gudanar da harkokinta, ka gamsu da kamun ludayinta zuwa yanzu?
A to ta ina zan gamsu da kamun ludayinta, saboda tun da bata abin da take
Ga shugaban ƙasa yana cewa ana walwala, ana jin daɗi.
Walwala, wanda Allah ya bawa rai dole ne ya numfashi. Amma in a son ransu ne barawar haka, ba sa so kowa ya numfashi a ƙasar nan yadda suke riƙon Najeriya. Gaskiya.
Bayan sun sha rantsuwan kama aiki na cewa za su kare dukiya da rayukan 'yan ƙasa.
A ina za su ka kare rayuka da dukiya?
Haka suka yi rantsuwa da Qur'ani
Sun kare sun kare rayuka da dukiyoyinsu, amma na talakokin 'yan adam da sauran al'umman Najeriya sun bar su kara zube, suna cikin halin ha'ula'i. So wannan bayanin nasu, su suka faɗi wannan, su suke kare kansu da kansu. Yawwa.
To ina ganin za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji tattauna take kasancewa tare da Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Makko, wanda yake mana sharhi da fashin baki akan al'amuran na yau da kullum. A daidai lokaci za mu je mu da numfasa, alabashi don muka dawo kuma shirin sai an sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku.
Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai yadda tattaunawa ta take kasancewa a cikin shirin, inda yanzu kuwa za mu daura. To a honorable, barkamu da dawowa.
Yawa, barkamu.
To baya ga tattauna wasu batutuwa, bari mu leƙa a babban bankin ƙasa, inda makon da ya gabata ana ta tada ƙura, wanda har ma majalisa ta dakatar da ita babban bankin ƙasa dangane da koran wasu mutane kusan mutum 1,000, wanda ake ganin cewa a gefe guda kuma ita wannan gwamnati ta yi alkawarin magance rashin aikin yi, a gefe guda kuma ga wasu ana ƙoƙarin koran ma'aikata har mutum 1,000, wanda 1,000 nan kana iya kesa cewar kowane mutum ɗaya ɗaya yake ɗauka kenan, kana da kusan mutum dubu, wato 10,000. To mu kalli waɗannan batutuwa, misali mutum 2,000, 3,000, 5,000 har zuwa mutum 10,000. Idan ka lissafa, misali kowane mutum ɗaya yana da mutum biyar a ƙarƙashin sa, cikin mutum biyar ɗin yana da duka, in kai kiyasi, menene za ka iya cewa, wanda kuma akwai raɗe-raɗin da yake nuna cewar sun ce ba gudu ba da ba, wannan mutane sai sun ajiye mukamansu sun yi gaba?
To, ka san kafin mu je hutun rabin lokacin nan kake bayanin cewa su sun ce suna nan suna ƙoƙarin bunƙasa tattalin arziki da saman wa mutane ayyukan yi. So ai na faɗa maka, na ce maka suna da ƙara wahalar da mutane, suna kare muradunsu ne kawai da kare dukiyoyinsu. Wato abin da ke faruwa a babban bankin tarayya na wannan koran ma'aikatan nan, wato abu ne da ya shafi harkan rayuwa. Mutumin da yake zaune a yake aiki, aƙalla mutum maybe a ce yana da mata ko kuma da yara biyu ko uku, yana ɗaukan ɗawainiyansu. Bayan wannan maybe akwai ƙannensa ko kuma wayansu 'yan uwansa ko yansu extended family. Bayan wannan akwai wayansu wanda yake taimaka wanda ma babu dependents. So ka zo ka ce za ka kori mutum ɗaiɗaiɗai har mutum 1,000, ka ware naira ɗaiɗaiɗai naira biliyan 150 domin sallaman mutum 1,000. So ka gaya min, wannan wani rashin hankali ne da jahilci ke faruwa a ƙasar nan?
Kuma za ka ƙara ɗaukan wasu ko kuma
Za ka ƙara ɗaukan wasu kuma bayan wannan ka sallami wajen nan. So ni a lissafi na, a tunani na, abin da ke faruwa, mutanen arewa ku farga, mutanen arewa ku farga, mutanen arewa ku farga. Abubuwan da ke faruwa a Najeriya ba haka nan ba ne ba. Ɗazu ina jin wani bayani a gidan rediyo da wani ke faɗan cewa Obasanjo ya yi wani furuci da ya ce da a ce ɗan arewa, bahaushen arewa ko kuma ɗan arewa bai manta abu, to da Najeriya ta gyaru.
To me haka yake nufi?
A bayanansa da ya faɗa, ya ce ɗan arewacin Najeriya ne kawai za ka kashe mai uwa yau, gobe ka dawo ka lallaɓe shi ya ce maka ya manta. To abin da ke faruwa kenan. Zai ɗan kudu zai dasa maka wata aya, zai gasa maka aya a hannu, amma gobe za ka sake komawa ka liƙe da shi. Da an yi magana sai ka ce ai wancan ya wuce.
So abin da shi yake nufi kenan, da a ce muna tuna baya, irin wahalhalun da muka sha da irin fitina da irin bala'in da aka samu, da a ce muna tuna wannan, so da Najeriya ta gyaru.
Ko a ce akwai riƙo.
Sakamakon haka da abubuwa da yawa da ba mu bar wasu sun zo kan kujera ba. Abin da yake mana nufi kenan. Da kuma ba mu yafiyar yadda muke yafewa ba. Su ai ba su da yafiyan. Ba su da yafiyan, shi yasa suke mana abin da suke so in sun hau kan kujera. Suke mayar mana da martani daidai da yadda suka, kuma bayan mu ne ya kamata a ce mu muke mayar musu da martani. Yadda suka yi mana kisan gilla, suka kashe mana su Sardauna, suka kashe su Murtala, suka kashe mana waɗansu manyan sojojinmu a lokacinsu. Da a ce ya kamata a ce mu ba mu yi wannan yafiyan ba, mun riko da wannan abun, mun ce mu ma za mu yi, in ma ba mu yi ba za mu san yadda za mu hukunta su akan wannan. So duk irin kalaman da Obasanjo ya kunsa kenan ya jefa mana. Zagi ne zage mu a gefe wanda mu ba mu fahimta ba. Da kuma ya kamata mu farga mu tashi tsaye a kai. So amma saboda mun ƙi, ba mu san abun nan ba, da an yi abu sai ka ce kawai ai shi kenan. Ko Allahn da ya halicce mu ce mana yayi ba a cizon mumini a rami ɗaya sau biyu, sau uku. In har aka maka ɗaya, aka ce ko marinka aka yi, in ba za ka iya haƙuri ba, ka rama daidai da yadda aka maka. So kaga ashe shi Allah da ya halicce mu, shi kansa ya ba mu dama da in aka mana abu mu rama in za mu iya ramawa. Ya ce amma in kai haƙurin ya fi, amma in za ka rama, ka rama daidai da yadda aka maka. So kaga cin kashi da cin mutuncin da 'yan kudu suke mana mu a arewacin Najeriya in suna kan kujera, ya kai a ce yanzu mu ma mun sha daga, mun sha ta layi, mun ja daga cewa mu ma in ba za mu iya, in dai ba za mu rama ba, to mu ma mu ɗauki wani matakin da za mu kare kanmu da kanmu a kai. So wannan koran da suka yunƙuro yi kuma da suke so su yi is a game plan da suka yi planning. Arewacin Najeriya, ko in ce ɗan arewa, shine kawai yake da yaƙinin cewa yanzu duk abin da Allah ya bani yanzu shine Allah ya bani.
Kaddararsa ce.
Ƙaddararsa ce. Amma Allah da kansa ya ce ka shirya wa kanka rayuwarka na tsawon lokutan da za ka zauna daga lokacin da aka haife ka har lokacin da za ka bar duniya. Shi yasa aka ce ka yi bauta, ka nemi kuɗi kamar ba za ka mutu ba, kuma ka nemi lahirarka kamar yanzu za ka mutu. Wannan abun ya nuna mana cewa akwai planning ahead na rayuwa. Ka yi planning wa kanka a tsawon shekara. Ya an haife ka yanzu, kana za ka iya planning shekarunka nan da shekara 60, 70, 80, 90 har 100. In Allah ya kai ka lokacin, ka ci nasara. In Allah bai kai ka ba kuma, shi kenan. Amma mu mutanen arewa muna da wannan jahiltan wannan plan din bayan abin da Allah ne ya gaya mana mu yi. Sai su suke yin wannan, suke amfani da wannan yardstick din, suna wannan planning ahead. A duk lokacin da 'yan kudu ya zo shugabanci, duk inda ya san cewa madafu ne na iko da suke riƙe tubalin ƙasa, yana ƙoƙarin ya saka mutanensa nan da shekara 30, 50 nan gaba da su suke yi gudanar da wannan. Amma mu mutanenmu na arewa, saboda daƙiƙancinmu ko kuma saboda rashin tunaninmu, ba ma tunanin wannan future ahead ɗin. Abin da ke gabanmu kawai shi muke yi mu aiwatar, abin da ya wuce ya wuce, shi kenan. Shi yasa Buhari ya zo ya yi mana shekara 8 babu abin da ya dora, babu wanda ya tunanin zai iya maye gurbinsa, ko kuma babu wanda ya tunanin ya yi nursing zai ya girmar da shi ya zai zama wani abu, babu shi. Abin da suke ƙoƙarin yi, sun riga sun yi a abin nan a FRS. Yanzu a CBN suke so su yi. CBN in suka yi CBN, in suka ci nasara a wannan abin da suke so su yi, nan da shekara 30 ko 50 babu wani Ɗan arewa da zai kai matsayin da zai kai level ɗin wa'annan directors ɗin ko kuma abin nan ɗin CBN governor ko kuma wani abin nan illa su kaɗai.
Na'am, shine hikimar.
Shine hikimar su. In ka duba average limit da suka ɗauka na waɗanda za su koya, assistant manager, senior manager da managers, su ne major target ɗin da ake so a sallama. Su ne major target ɗin.
Tunda su ne suke kan layin ƙarin girma nan gaba.
Yawa, su ne suke Da kan layin kada na girma, su ne matasa ƙanana. So in aka yi wiping ɗinsu, suka kawo nasu suka zuba, so kaga nan da shekara 20, 30 zuwa 50 duka su ne suke wajen, su suke mamaye wannan wajen sector ɗin nan. So shi ne burinsu, shi ne plan ɗinsu. A FRS yanzu director, babu wani director da yake da say a FRS, sakamakon duk director da yake, in kana director human resource akwai SA human resource, in kana director admin akwai SA admin, in kana director procurement akwai SA procurement. Haka suka bi suka rarraba dukkan matsayin daraktocin nan, suka raba su a SA 'yan kwangila da suke jikin shi shugaban. Duk abin da director yana zaune a ofis ɗinsa a matsayinsa director, amma bai san abin da ake aiwatarwa ba.
Tunda akwai SA a wajen.
Tunda akwai SA, SA su suke aiwatar da komai. So wannan ƙasan muna tafiye ne akan time bomb, kamar yadda ake faɗa ɗin nan. Time bomb ɗin ake tafiya a kai. In ba a yi hankali ba, ba a yi hattara ba, za ta kai da lokacin da za ta yi exploding. In ta yi exploding kuma, so kowa zai nemi gidan ubansa. So in ba a kiyaye ba, an kare ƙasan nan ba, so dole ne za a kai ga lokacin da za a yi fito na fito.
To baya ga wannan, mu kalli abin da ya shafi wato a satin da ya gabata an samu turka-turka a jam'iyyar ku na rashin kin wasu kin amincewa na a tabbatar da Damagun a matsayinsa. Me za ka yi cewa har yanzu al'amura sun ƙi ci sun ƙi cinye a jam'iyyar ku?
Issue ɗin jam'iyyar mu, issue ɗin Damagun, ni abin da zan yi kira ga shi kansa Damagun, ya yi haƙuri ya ajiye kujeran nan, ba gadon ta ba ya yi ba.
Ya sama wa kansa
Shi ma kansa ya sama wa kansa lafiya. Mutane na ganin shi da mutunci da daraja da kima. Ya kamata a ce ya kai lokacin da shi kansa zai kare muradun arewacin Najeriya, ba muradun kwangila ba. Domin duk abin da ake tunani, ake hasashen cewa ya shi ma yana daga cikin yawan da ya anshi kwangila wajen Wike ne da za a bata party. So saboda haka ana ganin darajansa, mutumin arewa, mutumin arewa maso gabas, Bafulatani wanda muka san daraja, muka san kiman mu, muka san kuma martaban mu, muka san kare yadda ake kare muradun mutane. Ya kamata ya yi haƙuri ya janye da kansa da kansa, a zo a yi, a san yadda za a yi, a ba wani riƙon ƙwarya har a zo a yi convention domin a samu abin nan, a samu shugaba da zai riƙe kujeran gaba ɗaya. Yawwa.
To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ba ku dama domin shigo cikin shirin kuma ku bayyana naku ra'ayi. A yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji da tattaunawa da ke kasancewa tare da Ambassador Honorable Dr. Aminu Mamman Makko. A yanzu kam lokacin naku ne, ga lambar wannan aka akwatin talabijin ɗinku domin shigowa cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da abubuwan da muke tattaunawa. Honorable, barkanmu da dawowa.
Barka, Abdul.
Ga kiranmu na farko a cikin shirin.
Na'am.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, barkanka dai. Yana amsawa.
Arewacin Najeriya ga ita wannan babban bala'i da ke so ya tunkaro ta. Kullum addu'a da muke yi da Allah Ubangiji mu Allah ya kawo mana shugabanni na gari wanda za su taimaki ƙasar nan gabaki ɗaya. Ina muku fatan alheri, tashi lafiya daga Habu Bani.
To muna godiya Habu Kakanti Sauki Dabai a jihar Katsina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Alhaji Bishir Tudun Wada Gombe daga fadar jihar Gombe.
To barka da shigowa, ina gudumawarka?
To gudunmawa ta, an tattauna dai abubuwa da yawa game da ƙasar mu tana To muna fatan Allah ya sanyaya mana, Allah ya tausaya mana. Yanzu daga wancan batun maganan mai ɗin nan na Fatakwal da aka ɗan yi wa mutane albishir na an fara lodi, yanzu kuma na ji maganar misali ta koma ba to dama kamar da muka ce dama ba za mu tafa ba har sai mun gani kuma mun ji a jikinmu. Ne mu ji a jikinmu, mu jiran da za a ce mai ya dawo ₦500, 400 ko 600, to shi ne za mu gane cewa lallai an yi matata ta Najeriya. Sannan kuma shi magana na shi shugaban majalisa, to lallai tabbas su 'yan majalisa namu ya kamata su rinka sanar da shi ko su rinka faɗa masa, ya rinka sanin me zai rinka faɗa wa talaka, saboda talakan nan fa shi kullum iya wuya yake, kuma baya fatan abin da za a kure shi. Tunda mun gani dai daga zanga-zanga ta fara nuna cewa lallai talaka ya kai iya wuya, to shine abin da kamar yadda babban bako yake faɗa, to kar a ci gaba da canza talaka, a bar shi da iya cikinsa abin da yake ci, ba kuma a rinka ƙara masa da bakar magana ba. To yana da kyau shugabanni su rinka duba irin wannan, su rinka duba meye halin da mutane suke ciki, sai a ga kuma da wani rarrashi za a bi su. Nan kuma wannan batun maganan koran ma'aikata na shi babban banki, to yana da kyau kullum wai naka shi yake ba da kai. Mu idan sun samu dama sai su rinka watsi da damansu. To yana da kyau tunda ba ƙalar lahu ƙalar rasulullahi ake yi ba, to dan Allah ya ba wa namu dama, to ya kamata su rinka amfani da wannan dama wajen gina arewan, ba kuma kullum mu rinka kukan ana cutan arewa, ana cutan arewa ba. A'a, mu ma mu yi abin da za su ce su ma ana cutan su, tunda Allah ta noma. To yana da kyau yanzu misali dan man fetur yana ₦1,000 misali da wani abu, to ga kwalban man gyaɗa shi kuma ₦3,000 ne. To yana da kyau gwamnoni su mai da hankali wajen harkar noma na farfaɗo da noman nan musamman.
Na harkan gyaɗan nan. Yawa, da fatan yadda abubuwan nan za su kawo kuɗin shiga a nan arewa, da fatan a tashi lafiya na.
To, muna godiya Alhaji Bashir daga fadar jihar Gombe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, barka da.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Muna magana da Usman Abdullahi ne daga Gaya, Kano State.
Ina gudumawarka a cikin shirin?
Gudunmawa ta a cikin shirin nan na babban bako barka da zuwa.
Yana amsawa.
Kuma ina fatan Allah ya sa a yi a gama lafiya, kuma ya kamata dai mu ma shugabanninmu na arewa su tashi daga bacci su san halin da ƙasa take. Saboda haka ina muku fatan alkai.
To, muna godiya mutanen Kanawa mazauna Onitsha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum, Usman Muhammad sunana.
Daga ina kake kiran mu?
Daga Abuja.
To, barka da shigowa, ina gudumawarka a cikin shirin?
Yawwa. Gudunmuwa ta game da wannan harkar haraji ne. Wannan harkar haraji na ɗaya dai, ko muna so ko ba mu so, kamar yadda wani ya faɗa, ko a yanzu ko a gobe za a yi shi.
To.
Kuma ba wai muna against haraji ba ne ba. Amma yadda abun ya taho, menene na sauri? Ai cikin harajin akwai abubuwa masu kyau. Akwai haraji wanda aka ce za a kashe, local government na ansa, state na ansa, federation na ansa. Me yasa duk state uku za su anshi haraji kuma iri guda? Kaga in an kashe shi, shi yana da kyau. Amma duk inda gizo ke saka shine wannan na harkar rabo. Wayancan su ce su ɗauki kashi 90, nan a ce a ba su kashi 1. Wannan kuma shi maganin mu, shi ne maganin leaders namu, shi ne maganin gwamnoninmu.
Na'am.
Ina tabbatar maka ba don wannan abun ya yi affecting nasu ba, da yanzu wani labari ne, ba abun da ya dame su da talaka. Amma saboda ba za su samu kuɗin kashewa ba da kuɗaɗen yin lalura. So shi yasa suka yi tsaye akan su ma ba su yadda ba.
Na'am.
Amma inda talaka kaɗai ne ya yi affecting, ai da tuni an yadda. So idan za su tashi su nemo ma kansu mafita, su tashi. Idan ba za su tashi ba, har gobe mu ne a ƙasa, ko muna so ko ba mu so. So in za su nema ma kansu mafita, su nema ma kansu mafita tun da wuri.
Na'am.
Wannan dama mun san za ta bare a haka, mun san za ta zamo a haka. Maganar koran ma'aikata da gaske ne. Duk wani ba wai ba, ina gaya maka, ba wai maganar wai CBN ba ko maganar wani FIRS da yake yi, duka ko ina an shiga. SSS ana na ana compiling, ina ne ana na ana compiling, ko ina ana na ana compiling. So whether we should be ready ko kar mu zama ready, su they are ready. Saboda haka Allah ya ba mu mu duka.
Amin ya Allah. To, muna godiya ƙwarai da gaske Malam Usman mazaunin birnin tarayya Abuja, tare da waɗannan shawarwari da ka bayar da kuma naka tsokacin. Masu kallon mu, ga dai lambar na akwatin talabijin ɗinku inda zan ba ma bako dama domin yin tsokaci, inda idan muna lokaci za mu leƙa ƙasashen ƙetare mu je mu kalli abin da ke faruwa a Syria da dai makamantansu, inda za mu ji tsokaci daga wajen wato shi honorable. A honorable, ka ji daga cikin wasu kiraye-kiraye, me za ka iya cewa kafin mu je mu leƙa ƙasashen ƙetare?
To, a kiran na ƙarshen nan shi ya ƙara jamin hankali na abin nan, domin dama mun sani hakan, amma wanda ya fito shine muka yi magana a kai. Yawwa, akwai waɗanda ake yin su ƙarƙashin ƙasa, ana ta yi. So shi yasa na ce ai arewa mu farka. Na yi kira sau uku akan arewa mu farka. Akwai abubuwa da dama bayan waɗannan ɗin ma, bayan kore-koren aikin tika, akwai abubuwa still da za su biyo baya. So dole ne mu farka mu san menene. Dole ne mu tashi tsaye mu san cewa yau ko cewa aka yi a raba Najeriya, mu mun san cewa akwai inda za mu dogaro da kanmu. Domin akai a kawun shi in so samunsa ne a raba Najeriya, burinsa kenan.
Ya riga ya ci abin da zai ci, ya san abin da ya yi, ya san irin illan da ya yi wa arewacin Najeriya. So ba faduwansa ba ne ba. Yawwa.
To baya ga kafin mu ɗauki wani kira, mu leƙa ƙasashen ƙetare, mu je mu kalli ƙasar Siriya da abin da yake faruwa na wato hamɓarar da wato mulkin Bashar al-Assad na tsawon wani lokaci, da kuma yanda muradun wasu ƙasashe suka cika. Me za ka iya cewa akan haka?
To wannan fitina da ke faruwa, especially a Gabas da Tsakiya, wato kusan tamkar abin da ke faruwa mana ne a Najeriya. Mu yi mu muke cutar da kanmu da kanmu. A lokacin da aka zo mana da musuluncin nan, musulunci ya ba mu haɗin kai ne, ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu zama lafiya da al'umma da kowa da kowa. Amma daga bisani, bayan duka manzannai da annabawan da aka yi da suka kawo mana da halaye, sai daga bayan muka zo bayan wani ƙangi namu na zamani da ya zo, sai ya zo mana a cikin waɗansu fitintinu da bala'i da rashin sahan zaman lafiya. Me ya kawo mana wannan abun? Rashin sanin mutuncin junanmu, barin abun da Allah ya faɗa da abun da manzonsa ya zo mana da shi, shi ne ya kai mu ga wannan duka. Addinin nan guda ɗaya ne, baka da wani addini da ya wuce musulunci, baka da abin da ya wuce wannan kana musulmi, baka da wani da ya wuce Allahnka da annabawan mu zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikamakon annabawa. Amma an kawo aƙidu kala-kala a cikin tafiyan, an kawo aƙidu kala-kala suna tahowa tun daga rasuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka ci gaba da kawo wayannan aƙidu, suka ci gaba da bayyana. Kowa na son mulki, kowa na son shugabanci, kowa na so ya ce shi ne. So dalilin da ya kawo mana baraka da samun matsala a cikin musulunci kenan. Su kuma Yahudawan nan sai suka yi amfani da wannan abun, suka ƙara penetrating ɗinmu, suka ƙara shigan cikin musuluncin, suka ƙara tunzirar da mu, suka ɗauko fasa gurbin musulmin, suka ƙara tusa musu yansu aƙidu na banza wanda baya cikin tafarkin koyarwarmu. So sanadiyan haka ne ya kawo rushewan daulolin musulunci na wajensu ƙasashe da yawa. Aka yi ta ɗora wajensu abin nan a sama. So wannan Siriya ta samu koma baya tun daga ya akalla yanzu ya kai kusan shekara 10 ana wannan abu ko sama da haka. Faɗan Siriyan nan. So rikicocin da ke faruwa da suka faru a Siriya da har yanzu ga aka kai ga gaci ko suka kai ga gaci da abin da suke so. So muna fatan a samu zaman lafiya a Siriya. Muna fatan a samu gwamnati wanda za ta sake gina ƙasar ta zauna lafiya da al'umman ƙasa. Irin haka ne ya faru a Afghanistan, ya faru a Iran, a Iraq kai. Lokacin George W. Bush na farko, har ya zo ɗansa ya gada, har Obama ya zo ya ci gaba, har ya suka kai ga kashe Saddam Hussein da sauransu.
Biden da kuma Trump.
Har ya kai ga abin da ya faru a Libya duka. In ka duba ƙasashen da daular musulunci ne da ke da ƙarfi, da su ne ake yi wa wa'annan illan. Su kuma sauran ƙasashen musulmi na Gulf sun kasa haɗa kansu waje guda domin su tunkari wannan fitinan. Sun zama su ma matsorata da makwaɗaita. Arzikin da Allah ya yi wa ƙasashen nan bai yi wa wata yanki ko wata ƙasa a doron duniya ba irin wayannan arzikin ba. Ƙasar Saudiya ba a noma, ba a komai, amma Allah ya ba ta abin da ƙasar da ake noma ba ta da shi. In ka duba ƙasashen Larabawa nan, Babu abin da suka rasa. Amma sun kasa natsuwa da abin da sun kasa samun gamsuwa da abin da suke da shi, su riƙe kansu da kansu, sai sun koma suna kwaɗayi a ƙasar Turawa. Shi yasa in ka duba mulkin abin nan, sarautan Saudiyan, sadda Amerikawa suka shiga suka rusa ta, suka saka nasu a cikin tafiyan. Shi yasa yanzu a fadar Saudiya, ko in ce a masallacin harami, in ka fito kana wani alƙunut wa ƙasar Amerika, to ina kyautata maka ba za ka kwana a Saudiya ba.
To fa.
Ba za ka kwana ba. Ko su kama ka su kulle ka, ko kuma a kore ka daga ƙasar. So abun ya faru ga su Huzaifa na su Huzaifa, abin da ya faru da su kenan. Ana ji ana gani aka janyo shi daga kan harami aka fitar da shi. Yanzu ƙasar Indiya ya koma. Wannan wani irin lalacewa ne. So duk abin da ya kawo wannan barakan kenan da wannan rikici da na Siriya. Ga Gaza nan, Palestine, ga abin da suke fama. Ga Yemen tsakaninsu da Saudiya. Ga Iran da Iraq da sauransu. So duk wannan abun ya kamata musulunci su dawo su zauna su zama ɗaya, su zauna su san cewa littafin nan ɗaya, Ƙur'ani, shine abin da Allah ya zo mana da shi. Sai hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da suka biyo baya. So ishin Syria sai mu musu fatan alkhairi. Yawa.
Baya ga Siriya, mu leƙa ƙasar Ghana da ta kammala zaɓenta a jiya Lahadi, wanda kuma tuni dukkanin ɓangarori wanda suka sha kaya suka aminta da sun sha kaya, duk da ma ɗazu kayi mana tsakuri a ciki. Mu leƙa mu gani me 'yan Najeriya da kuma mahukunta 'yan siyasa da kuma wato masu shirya zaɓe za su koya da wani darasi za su koya daga ƙasar Ghana.
Abun kunya ne a ce giwa ba a koyan komai a wajenta sai a koyi lalacewa.
Subhana.
Muna ikirarin Nigeria is the giant of Africa. Muna ikirari Najeriya ita ke riƙe da Afirka. Amma mun kasa common demokradiyya, common demokradiyya. Mu inganta demokradiyya wajensu ƙasashen Afirka su yi koyi daga wajenmu. Mun gagara. Yau Ghana ce abokiyar da ya kamata mu wai ita ce muke danganawa, muke cewa ga abin da ta yi mu ma mu koyi da shi. Ai lalacewan da abin kunyan yayi yawa. So wannan abu dai Ghana babu abin da za mu ce musu sai mun ce Allah ya ƙara musu zaman lafiya. Allah ya ƙara musu son juna kamar yadda suka nuna wa duniya. So Allah ya bunƙasa su suma su ƙara zama mutane. Mu kuma Najeriya, Allah Ubangiji ya ba mu shugabanni da za su ke da kishin mu, da suke da kishin zaman lafiya a ƙasan, da suke da kishin ci gaban ƙasar, su ma su anshi ƙasar a hannunsu domin su yi koyi, wasu ƙasashen masu ma su yi koyi da mu. Domin abin da muke fata kenan.
Na amma kana ganin talaka za su iya koyon wani abu, kasancewar kafin a kai ga zaɓen an gano wani gari ko wani anguwa ana suna mai da shinkafan da wani ya kawo musu a matsayin na toshiyar baki a lokacin yaƙin neman zaɓe?
Da ƙyar ma ya sha.
Na'am.
A guje ya kamata 'yan Najeriya su yi wannan koyin, su duba su gani duk wani sanata, duk wani gwamna, duk wani ɗan majalisan da bai kyautata muku ba a lokacinsa, ya kawo lokacin zaɓe ya kawo muku wayannan taliyan da abun nan, to ku daka shi kuma ɗan banzan duka da shi da taliyan.
A mayar da ya mayar masa da kayan.
A mai ɗan banzan duka tukunna, ya je ya jinya tukunna.
Eh, ai za su ga cewar kalaman sun yi tsauri sosai.
Ai daidai kenan da su. Su ba su san da tsaurin da suka yi wa al'umma ba. Ai sun wa mutane al'umma tsauri da yawa.
To amma ita hukumar zaɓe kuma, ita kuma mai wanda za ta ɗauka ta wajen gudanar da zaɓe, duk da ma dai suna ikirarin cewar watakila shirin su ne ya yi tasiri a can.
Ta ya suka yi shirin nasu a can?
Wataƙila an tambaye su shawarwari, wataƙila sun
Shawarwari, wa zai nemi Najeriya shawarwari?
Za a
Especially INEC. Ai abun kunya ne.
Za a neme su shawara mana. Kai kace nan Najeriya ita ce giwar Afirka.
A duniya babu lalataccen ƙungiya ko in ce Abinan hukuma ta zaɓe a duniya da ake demokuraɗiyya irin lalatacciyar hukumar zaɓe irin ta Najeriya.
Hukuma. Me yasa ka faɗi haka?
Babu ita.
Bayan suna iya ƙoƙarin su, suna ganin cewa suna gudanar da abubuwan nan.
Babu ita, na gaya maka babu ita irinta. Sakamakon saboda su su ba su da kishin al'umma, kishin aljifansu suke yi. Ya kamata a ce sun ɗauki wannan darussan da suke ga faruwa a ƙasashen Afirka sun sa a zukatansu. Ya kamata mu gyara Najeriya, mu yi abin da ya dace, mu yi duk wanda mutum zai kawo mana ko nawa ya kawo. Ba a hana ku ku ci kuɗin ba fa, ku ci. Duk wanda ya ba ku kuɗi ku mai ku murɗa zaɓe, to ku bari zaɓen ya nuna kansa. In shi ya ci, ya ci, kun ci kuɗi.
bai ci ba, Kun ci kuɗinsa.
In bai ci ba, kun ci kuɗin ku, halaliyan ku ne kun ci, babu wanda ya hana ku wannan abin.
In ya ci, ya ci kuɗinsa.
In ya ci, ya ci kuɗinsa.
In bai ci ba, su
In bai ci, su sun ci kuɗinsa. Bai isa ba su isa su bai isa ya dawo ya ce ku ba shi kuɗinsa ba. Amma ku yi hankali da ku yi aiki da ƙwaƙwalwa, ku yi aiki da abin da ya dace mana. Amma mutum bai ci ba, kun san bai zai ci ba, kun san bai da capacity ci, amma sai ku murɗa zaɓensa ku ba shi zaɓe. Ta yaya?
To.
Gaskiya ya kamata a gyara.
Kwarai da gaske.
Yawwa.
To menene kiranka ga mahukunta ƙasa, musamman ganin cewar halin da ake ciki na taɓarɓarewan abubuwa da dama, wutar lantarki ya gagara, harkan ilimi, alƙalai suna yajin aiki a ƙasar Rivers, malaman jami'o'i a ASUU ƙungiyar reshen jihar Lagos sun zuwa sun tsunduma yajin aiki, abubuwa dai ta ko ta ina, ga ƙungiyar ƙwadago tana mai da martani cewar wasu jihohi sun gagara cika alkawarin da suka yi, har ma suna umurtan wato 'yan ƙungiyar su a duk inda suke su tsunduma yajin aiki. Tun da ranar 1 ga wata mun ga wasu jihohi da suka fara yajin aiki na rashin fara aiwatar da mafi ƙarancin albashi.
To wannan kasan daman kamar yadda muka faɗa kwanaki, shi wannan minimum wage ɗin da ake magana, mun san cewa akwai jihohi da yawa da ba su iya biya ba. So amma kuma ni nakan yi mamaki, me yasa ba za su iya biya ba? Ma'aikata nawa ne a jihar gaba ɗayansu? Ba su kai rabin mutanen garin ba fa. Ba su kai kwatan kwatan ba, kwata-kwata. In ka bincika, maybe ka samu irin jiha irin ta Kano shine za ka samu maybe suna da ma'aikata ko sun kai miliyan 1 ko ma ba su da wuya su kai. Wai fa ina gaya maka, a hakan ma na san ba su kai ba, ba su wuce 500,000 in ma san kai 500. In ka duba wa 'yansu jihohi, maybe 20,000 ne, 30,000 ne, 10,000 ne, 5,000 ne, su ne ba ma'aikatan. Amma ka rasa biliyoyin nan da kake ji ana ta da an yi allocating biliyon kaza ta wannan, an yi biliyon kaza ta wannan, da kuɗin ƙarin kuɗin albashi na abin na ma'aikata, da kuma kuɗin subsidy da aka ce ana ba su raran kuɗi, ƙara musu raran kuɗi, ka rasa ina suke tafiya. So dole ne wannan abin ya faru. To muna kira ga gwamnonin da su karkato don Allah su yi ƙoƙari su biya mutane hakkinsu, tunda abin da aka yi yarjejeniya ne aka aminta. Abin da ke faruwa a Rivers kuma, wannan fueling ne, issue ne na Wike da yake fueling ɗin wannan abin nan ɗin.
To har yanzu bai rabu da jihar ta
A bai rabu da ita ba ai. Ai yana so duk yadda zai yawa gwamnan illa kafin 2027 domin ya samu ya ci wa Asiwaju jihar. Kuma bai zai yiwu ba insha Allah. Yawwa.
To su kuma 'yan ƙasa, menene shawaran gare su?
Shawara na ga yan ƙasa, kowa ya kakkaɓe katinsa, ya yi haƙuri ya fito 2027 in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Ga wanda Allah ya nunawa ya fito ya yi zaɓe. Muna da aƙalla registered voters a Najeriya kusan miliyan nawa, kusan miliyan 10 ko miliyan 20 da wani abu.
Amma mutanen da suke zuwa kaɗa zaɓe kwata-kwata bai ba su wuce miliyan 1 ba masu kaɗa zaɓe. Kaga akwai gap ɗin na da yawa wanda ba sa kaɗa zaɓe. Gap ɗin na da yawa. So saboda haka, dan Allah da Annabi, a daure a yi haƙuri. 'Yancinku shine ku kaɗa zaɓen nan. 'Yancinku shine ku ƙwatan wa kanku 'yanci ta inda za ku je ku bi layi ku kaɗa wa mutane zaɓe. Ba wai mu zo mu yi ta surutu bayan an yi zaɓen ku kun ƙi fita ba, sun yi abin da suka yi, sun murɗe, sun samu ba, mu zo mu yi ta ihu a gidan TV da gidan rediyo da gidan jaridu ba. A'a, ba shine ba. Ina kira da abin nan kyakkyawan murya, dan Allah da Annabi, ku yi ƙoƙari, ku yi haƙuri, ku ci gaba da addu'a. In sun gyara su gyara, in ba su gyara ba kuma Allah ya kai mu ranar da za a biya bashi. Dan Allah ku Allah ya kai mu ranar.
To amin sun amin. Honorable, muna godiya ƙwarai da gaske da amsa wannan gayyata tamu da kai a daidai wannan lokaci. Masu kallon mu, an ce laifin daɗi karewa. Duka duka anan za mu ja linzamin shirin a cikin shirin namu ne. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji irin batutuwa da muka tattauna, kama daga abin da shafi kalamai na shi shugaban majalisar dattijai Godswill Akpabio akan maganan batun dokar haraji, kana da kuma batun maganan kalaman shi sakataren gwamnati wato George Akume, tare da kuma tattauna batun nan na batun ɗaukan wato mai daga wato za a fara dakon mai daga matatan ta wato Fatakwal da ke nan ƙasa Najeriya a cikin wannan mako, kamar yadda ita ƙungiyar dillalan man fetur ta bayyana, tare da shawarwari da Honorable ya bayar da dukkanin wasu bangarori, da kuma ku da kuka yi ta bugo waya, kuka yi ta buge-buge domin shigowa cikin shirin ku bada taku gudumar. Muna godiya ƙwarai da gaske wanda samu damar shigowa da wanda ba samu damar shigowa ba saboda wato yanayi na kira din da ba a samu ba. Muna godiya ƙwarai da gaske. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah sannan shirya na kuma gabatar da shirin, sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, sai kuma wato bakon nawa Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma dan kasuwa mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, sai mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe. Nake mana fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 na rana domin ganin wani sabon shirin. Ta da fatan za ku kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Alaikum.